Sam da yawa kaga muna magana ne a cikin tafsir ko malam Bazir kaman ba da kala sama da take faruwa. Ko kaga da yake dan gutsura a kai wanda aka ce ya fara rubutun bai ji kawai dan magana ya ji akan abin da ya shafi ita wannan baiwa Allah miskiniya mazlumiya da ake cewa ya take da suna Murja Kunya da kuma wannan Nafisa Abdullahi. Ai mun yi magana akan su ko akan yanayin halin da suke ciki. Nake cewa ai wasu ma ingiza su ake da maganganu, sai ma sai ga kawai sun yi zuciya ko sai ga to wane ne ma zai ce mun kaza. An lura sai na kawo misalai da batun da ita wannan malama ta yi ko kuma dama aya ce muka zo kai na batun wanda Allah ta'ala ya alƙawarin zai ba su aljanna, su ne wanda la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. To sai aka ta yan magana a nan malam ba zai da dan yanki inda muka kawo falala akan abin da ya shafi ƙauna Ahlul Bait, inda nake cewa zunubi bai cutar da wanda ya wala ga iyalan gidan annabi, ibada ba ta amfanar da wanda yake gaba da iyalan gidan annabi. Sarahatan kaga wannan abili yake ai. Ko yanzu in muka ce zunubi bai cutar da mai ƙauna annabi, ƙaunar iyalan annabi ƙaunar ƴaƴansa ne, kuma shi ya mana wasici ma da su, ya ce addibu auladakum ala thalathi khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'ani. Ya ce inna hamalatul qur'ani fi dhillillahi yawma la dhilla illa dhilluhu. Daya, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti. Ka gani ko? Inna mathala ahla baiti fikum ka safinati nuhi man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Duk wannan ba magana ba. Yanzu in mutum ya saba wannan ya sunansa, wanda kuma yake tare da iyalan gidan annabi, to ka ƙyale shi da zunubinsa, musamman in zunubin ya shafi tsakanin shi da Allah ne, ba al'umma yake yi wa ba. To sai muka kawo misalai. To malam maza da yake ɗanyen kaya bai haɗa da aya ba, wani malami na ya ɗauka ya yi magana kai, kuma ina tsumai ya ce ma zai yi rubutu. To sai kuma aka saki tafsirin gaba ɗaya, ce okay, to a nan ne magana ta zo. Su sun ɗauka wa mun ce ne duk wanda yake mabi maza ba albiti ya je abin da ya ga dama. Wani yake cewa ka ai mana fairanci, har nace ka kuma ni da ban dan fairan ne ba, faira ibrahimiya inyasiya haka take. Amma yadda wasu suka fahimci me faidar daban, yadda wasu suka fahimci shi ma an lura daban. To saboda haka wai an musu fairanci an ce zunubi bai cutar da masoya gidan annabi. An na kawo hadisin da manzo Allah yake cewa hadisin qudsi ne ma, cewa da mutum zai zauna, bawa zai zauna tsakanin hajar wal maqam yana ibada Allah shekara 70, wani ƙorin aka ce 70,000, yana bauta Allah da rana bai cin abinci, yana azumi da dare, yana tasalloli. In ya zo lahira da kyamar Ali a cikin zuciyarsa misƙal zarra, Allah ya ce zai saka shi a wuta ba tare da ya damu ba. Wannan falala ce? Shan takar da mutane ne ko koran mutane daga musulunci ne? Ubangijin musulunci ne ya faɗa gaba ɗaya, in kana so ku shirya da Allah ka ba annabi da iyalan gidansa, shikenan. To kuma ya gaga a nassi ne. To sai ka ce wannan magana ta saba da ima. Eh haka ne, inda abin da yake nufi haka ne, na ce a je a yi tambele ko a ci kuɗin haram ba matsala. Irin wanda suke cewa Fatima da tsaya musu ko irin yadda su ma 'yan gidanmu ɗin 'yan faida da mutum zai ka tobara sai ya ce Shehu ya tsaya masa, ai kaza, ai Shehu dan Shehu kaza, wannan daban. An lura kuma Shehu ne ya jawo ake haka. Idan laifin Shehu ne, to annabi Isa da ake cewa shi Allah ne, shi ma laifi yayi. Eh, Imamu na Ali da aka ce masa Ubangiji ne shi, ai wasu sun faɗa, yi musu hukunci ko sai suka ce to ka gani ba, ai da mun wa yake hukunci da wuta ma in ba Allah ba, shi fitinu ai ba ka iya. Imam Ali din ne, amma abin da ya musu bai iya canza su daga wannan ra'ayin nasa wani cewa su fa kawai ga ganin da suke a Imamu na Ali alaihi salatu wassalam, ya aka kashe aka ƙone, kuma Imam Ali ya ba da umarni aka ƙara halittar suka dawo yanda suke. Ko ba ku lura ba? To shi karatu in za a ɗora Ya ƙara zama ya kashe yara.
Ya ƙara zama Allah a wurin.
To wannan dama ce Allah ya bashi, amma shi bawan Allah ne da Allah ya ga dama ya bashi, kamar da aka ce da Annabi Isa ko abin nan, zan ina wa akhluqu lakum min ad-dini fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah. Kaga wannan kalma ta ƙarshe ai ta ƙare bi idhnillah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da sauran abubuwa da Annabi Isa ya ga, amma duk yana cewa ai daga Allah ne.
To wanda shi bai fahimci haka ya ce a mu kawai ga mana shi kai ne Allah. Wa yake halitta in ba Allah ba? Wa yake ga wasu haka suka tafi. Kuma ba da aka iya da su. Abin da yake aikin waye ko shi suka tambaya aikin da ke wa yake yi? Suka ce da Annabi Isa ya mahalicci. Ai zai ce masa Allah ce a to ba gashi ba. To Allah da Allah ya tsare mu. To da yake aka buƙaci a yi magana ce ai mun muka yi magana mun wuce wajen. Kuma shi ai a matsayinsa na mabiyin maza mun albait musamman ma ya ce magana ta saba masa Imam Khomeini ne. To ai gyara mana zai shi kenan zai fito cewa dan uwana wani kaza ko almajiri na wani kaza da ya magana. To akwai dan kuskure amma ga inda gyaran yake nan. Kada mutane su fahimce mu a matsayin maza mun albaiti shi ma na san ilimin sa ne ni din shi ce shi uzairin ilimin sa ne bai zo wajen ba. Amma dai ga asalin kada mutane su ɗauke mu su mana kallon irin yan kaza. To ashe ma ba wannan batun ake kawo ba, ana kawo ne tsakanin Allah da bawansa ko me yake yi. To in dai ba ya tafi lahira yana wannan abun ba, musamman idan akwai ƙaunar iyalan gidan annabin a wajensu. Kwanaki ma akwai wanda aka ce lokacin da muka yi waƙar nan ta Harsawa, to akwai wani an ba mu labarinsa ko ya sunansa ko Malam Haruna yake ɗan Gombe rahimahullah, ba dan ya mutu ba, Allah ya masa rahama. To sai zaman tana cewa aka ce shi ma yayi waƙa, duk da ya ɓoye suna, amma wanda suka je suka ce da ni yake da Malam Yakubu. Ni ce to kai da ke gaya mana me kake so in ce? Wanda ya zagi Malam Yakubu Uzair ba da masun banza, ni ne in ce masa me? Inda ni ne sai ce wani abu ne masa wanda bai gane ba, amma shi Malam Yakubu ne ban san shi Malam Yakubu me ya masa ba. Ko to shi ma dai wancan da ya magana, shi wancan da ya magana cewa zai raddi, ne ce ba ruwanka da shi, ya faɗi maganganu ne bisa fahimtarsa, an lura, kuma so yake ya min gyara, kuma masoyina ne shi, yana ganin na kauce ne bari ya min abin da zan gyara. Ba batun raddi, mu muna tafiya mu ba ma waiwaiwa, in muka tsallake waje in ka fahimta to in ba fahimta ba nemi masu bayani ko kuma kira mu me kake nufi da gu kaza, baiti kaza me kake nufi da shi, sai mu bayani. Amma in har ya riga ya hukunci to wannan ya rage nasa, in abin ya taɓa mutuncin mu mun yafe, in kuma iya shi da Allah ne to wannan shi da Allah ne. Kaga Allah madaukakin sarki shine wanda yake ghafurur rahim. To ka kama wannan batu duk shi ma ba abin a tsaya a saurara ba ne, kowa yana aiki kullum ya amalu ala shakilati. To kaga wannan tunda ya gyara, su kuma sauran da aka ce sun ɗauka suna ta zage-zage a kai, na an ce wani ma wai ko sunan Shahida Zulaiha ya ambata, ya ce ƴar kaza kaza, ya ce to ita kuma ita ce ta yi magana, ko ita ma ƴar fara ce, ita na ma kabari ina ruwanta. To kaga shi malami ne wanda ya fara rubutu a ilmance magana, shi kuma maƙiyi dama so yake kawai an ce wani yayi kaza, ce eh dama ai shi kuma bai da fage a fagen karatu. To ya kamata ne mai karautu mai karautu, mai karatu shi kuma mai karatu ko, amma bayan da za a yi mai karautu ya shiga layin masu karatu, yanda mai karatu bai shiga layin masu karautu, shi mai karatu da ya ga karautu ya san karautu, mai karatu kuma da ya ga karatu ya san karatu. To mai karatu yanzu ya gano gutsarar da aka yi ba daidai ba ne. To amma dai bayanin da ya ce zai ɗin akan rashin fairancin shi'a ba faira ba ce a wajensa, to sai ya zamo ya ce da zai yi rubutun da to kaga ai lafiya lau an ƙaru, ilimi ne za a ƙara fito da shi. To wannan shine. To na kawo wannan ne saboda batun jiya da muke na ulaika humul warithun, kada shi ba wani ya je ya ce mun ce ba dan aljanna sai dan shi'a, ba haka ba ne ba. A gani kad aflahal mu'minuna, muka faɗi mu'mini a islahin kowa da kowa, da mumini a wajen Allah da Annabi Muhammadu. To mafi to wannan muminin na wajen Allah da Annabi Muhammadu shine Allah yake nufi. To su ma kuma sai ya kawo siffofinsu. To wannan siffofin sai ka kammala su nan ka zama ana ka batun sallah raka'a 50 ko ai ma kila ne ya ce ai kaza kaza. Ina san ko lokacin da sai suka yi bayani akan ya yake da suna Gadir, ai kaga malamai ne suka rinka ɗauka ce tatsuniyar Gadir. Annabi Muhammad ne bai saboda laifin malam Zakzaky ya ɗauka mai da ya ce tatsuniyar Gadir. To kaga ana nufin kenan yin malam Zakzaky ne ya kawo khurafat kenan ko. To shi haka yake, wanda zai ɗauka da ne ya gyaran, wani kuma kawai inkari ne. To ka in ka tsaya ka saurari mai inkari duk sai ku samu kari over a wajen Allah. Ba ka saurari mai inkari ba. To daɗa shi ne. To saboda.